Daga ji kun san dai wace ce, kuma ga ta tada lokaci yayi na dawowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. To maudu'inmu na yau da zamu yi da jarumanmu, wato Amina Lawan. Maudu'inmu na yau shine akan waƙa. Kun san mawaƙiya ce, tana waƙa, duk mai son waƙar biki ko ta suna ko ta birthday ko ta siyasa, komai da ruwanta.
Haka ne, wannan haka yake.
Amina, kin zama yanzu ga acting ga waƙa kenan. Ki waƙa ki acting.
Sosai ma.
Komai da ruwanki.
Ka san an ce sana'a goma maganin mai gasa.
Gaskiya ne. To yanzu jarumanmu, muna so ki gaya masu kallon ki adadin waƙoƙin da kika yi.
To, gaskiya waƙoƙi suna da yawa.
Eh.
Faɗar su ma aƙalla dai yanzu za a iya samun kamar guda 50 haka a ƙasa.
Waƙoƙin da kika yi. Da na biki da na suna da na birthday da na siyasa.
Yawwa.
To amma a cikin waƙoƙin nan da kika guda 50, wacce ce bakan damiyarki a waƙoƙin nan, wa kika yi wa ita?
To yanzu dai wadda na yi wa ita ta ƙarshe ita ce wadda nake ji da ita, kuma gaskiya dai a cikin waƙoƙina ban taɓa jin waƙar da ta kwanta min a rai irin wannan waƙar ba. Kuma ina ji da ita, kuma ina ji a jikina wannan waƙar insha Allahu za a sha mamaki.
Za a kwashe kenan an kai ta?
Yawwa, baya ga haka ma kuma sannan ina ji a jikina in Allah ya yarda wannan waƙar za a samu alkhairi, kuma kowa zai ji daɗi.
Wa aka yi wa wannan shahararriyar waƙa da kike jin daɗin ta?
To akwai wani babban mutum.
Eh.
Ana ce mishi Major Janar Muhammad Tasi'u Garkuwan Gumel.
Eh.
Shi ne wa waƙar.
Ya amshin wannan waƙar yake?
Kana so ka ji kenan?
Ba ma ni ba, masu kallon ki masu sauraron ki suna so su ji.
To, garkuwan Gumel mu gaida ikon Allah. Muhammadu Tasi'u muna gaishe ka. Mejo Janar jinjina a gare ka. Garkuwan Gumel Muhammadu Tasi'u zaki ƙwarai.
Din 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 waƙar din kiɗan da baki kenan.
Yawwa, haka yake.
To haka kika yi wannan waƙa kenan. To yanzu ko baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙa, masu kallon ki masu sauraron ki ai za su so su ji.
A gaskiya ba zan iya faɗan baiti na ba saboda baiti na mai tsada ne. A haka ma yanzu kawai na yi katsalandan ne na gaya muku, amma waƙa bata ma riga ta je hannunsa ba. Ko dai yanzu na riga na gaya muku ne don duk ku ɗan ji so mun taɓi. Sai dai da yake waƙa guda biyu ce, zan iya gaya maka amshin ɗayar waƙar ita ma.
Eh. To muna jin ki kuma muna saurare.
Mejo Janaral Muhammad Tasi'u Ibrahim mai girma garkuwan Gumel muna taya murna baba maza har mata. Da yake an masa wani naɗi ne na garkuwan Gumel ɗin.
Eh. Eh.
To naɗin bai daɗe ba sosai. To shi sa ka ji ina sako taya murna a ciki.
Eh. Eh.
Naɗin garkuwan da aka yi.
To yanzu waƙar ni kin gani kuma DZ Hausa TV babu waƙar da nake so a waƙoƙinki irin waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon. Ni wannan waƙar kullum har baitukanta sai da na riƙe.
Allah sarki.
Saboda ni waƙar gaba ɗaya ta min daɗi.
Eh.
Amshin ya mini, sannan yadda aka yi kiɗan da yadda aka yi bidiyos ɗin waƙar ya yi min daɗi sosai.
Haka ne.
Amma yanzu masu kallon ki za su ji amshin waccan waƙar wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To amma in baka manta ba ai a baya na taɓa yi maka amshin.
Kin yi ta kuma har kin ba da ita ma an saka a DZ Hausa TV.
Eh.
To yanzu ba masu kallon ki ko da sun manta yanzu ba saki ɗan tayar da su ba.
To. Gabon ki riƙa mu je sarauniya kuma adala.
Din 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 din.
Sarauniyar mu ta Kannywood ni ban ga kamar ki ba. Hadizatu Gabon, Hadizatu tauraruwa a Kannywood gimbiya. To gashi na ɗan tashe ka ai.
Eh, gaskiya ne, wannan maganar taki haka take. To yanzu misali idan muka ce ki wa tashar DZ Hausa TV waƙa, za mu samu kenan?
Insha Allah.
To sai mai buleti.
Oya.
Kin ga fuskar ki?
Peace yo.
Mai buleti. Mu je shiga wajen duhun can.
Ungo. Zai iskancin buhu.
Kai. Shekara ki nawa kina harkar fim ke ma? Ga ki kina yi, yayar kina yi.
Ina yi, yayata kuma na yi.
Eh.
Ina dai yi.
Kina yi? Ya kuke da Aisha Najamu?
Abin da ya haɗa ni da ita.
Iye?
Kaɗan daga cikin shirin Gidan Hada-Hada Season 3. Gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3. Don haka kar ki sake, kar ku bari a baku labari. Gidan Hada-Hada series a tashar Gidan Hada-Hada TV. Muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne. Gashi nan dai ana ɗaukar shi, don haka masoya kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Ɗan malangarin ɗin nan bugaggen nan. Umma kaya.
Ku duko ku dudduko cikin YouTube channel ɗinmu mai suna DZ Hausa TV. Muna nan kan sararin samaniya. Wannan shahararren fim ɗin naku yana nan gangarowa mai suna Rasa Kunya. Amma fa ni na samu kunya daga gidan kunya na da akwai amana. A ranar Lahadi ne fa ake jefo shi. Agogon Najeriya da Kamaru da Chad. Sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin fim ɗina mai suna Ga Mutum. Ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sanin mutum sai Allah. Ahmad zan ci uwarka.
Godiya nake.
Kaga ba na son tone-tone. Ba na son tone-tone. Yanzu akwai abubuwan arziki na ka san mu a nan muka
To ai kin sani ba a rasa nono.
Ku daina taɓa abin nan fa. Roll. Action!
Mu je. Ki sani ba a rasa nono a raga. Sai dai in ba a zo ba. Confirm kin sani akwai kaya.
Haka nake so uban ɗaki.
Gaskiya ni kun samu matsala. Ke ba yanzu ki zan shaye-shaye ba dama.
Kin ga wannan ba matsala ki bace. Haka nake so uban ɗaki na.
Kai, duban dubatan al'ummar mutanen duk duniya. Akwai fim ɗin mu fa yana nan gangarowa, Rasa Kunya. Ku garzayo ku duko cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Ahmad DZ. Idan kun danna ƙararrawa.
DZ Hausa TV.
DZ Hausa TV.
Eh, action!
Salamu alaikum. Duban dubatan al'ummar mutanen duk duniya. Ku gangaro, ku duko, ku antayo cikin DZ Ima?
Hausa TV, DZ Hausa TV. Z Hausa TV.
Assalamu alaikum. Duban dubatan.
Duk layin mu ɗaya. In kake to shi kenan.